خبزا تأكل الطير منه. نبئنا بتأويله، إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله، إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. ذلكما مما علمني ربي. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس، ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, a rana ta Laraba. Yau ga shi da ikon Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun yi 21 ga wata na 11 na Musulunci. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 29 ga wata na 5 miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mu da jagoranci.
Amin.
Muna cikin suratu Yusuf. Mun kwana daidai aya ta 40 daidai. Ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ke karantar da mu, Annabi Yusuf ya roƙi Allah na ya shigar da shi gidan kwaso ya yi soyuwa gare shi fiye da abin da wannan mata suke kiransa a kai. To Allah ya karɓi wannan addu'a ta Annabi Yusuf. Har gashi Annabi Yusuf ya shiga gidan kwaso tare da wasu mutum biyu, wanda su ma a yi munasaba daidai shiga Annabi Yusuf, su ma wannan lokaci Allah ya kaddare su da shiga wannan gida na yari. To bayan sun shiga kuma Allah ya kaddare su da yin mahalki, sai suna karantar da Annabi Yusuf ga abin da suka gani a cikin barcin da sun kai. To kake Annabi Yusuf ya ba su amsa fassara wannan mahalki, Sai ya shiga yana musu nasiha, yana so ya karantar da su, ya shirya da su akan abin da yake shirya ta Allah, ya kimtsar da su, ya nuna musu wanda shine ubangijinsu, ya yi nasiha gare su, ya yi wa'azi gare su. Sa'ilin nan sai ya fassara musu wannan mahalkin da sun kai. Shi yasa za mu ga ayoyin da sun ka gabata, abubuwa guda huɗu Annabi Yusuf ya karantar da su. Farko dai Annabi Yusuf ya karantar da su alhidaya, abin da ake kira shari'a. Shari'a shine bawa ya bi ubangijin da ya halicce shi, ya yi bauta ga ubangijin da ya halicce shi. Abu na biyu kuma Annabi Yusuf ya karantar da su al-irshad, ya musu nuni akan su bi wannan shari'a ya yi su bi abin da iyaye da kakanni suke a kai. Kuma abu na gaba ya musu nasiha, ya jawo hankalinsu na su gano girman ubangijinsu. Sai abu na huɗu na ƙarshe ya musu almau'iza, ya musu wa'azi, ya tsoratar da su haɗarin shirka. To bayan hankalinsu hakan kama na sun gamsu da cewa lalle Allah da ya halicce su shi ne ya cancanci a bauta mishi. Duk wani abu da sun tarar da iyaye da kakanni suna yi akai ake, ashe suna akan bata ne, akan shirka. Yanzu bayan ya lura da cewa sun natsu, yan sai zai fassara musu mahalkin da sun kai. To wannan aya akan ta mun kwan, kuma za mu tashi akan ta. Allah ya ce, Annabi Yusuf ya ce, ya sahibai sijina amma ahadukuma.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Annabi Yusuf ya ci gaba yana karantar da su, ya ce, ya sahibai sijini, ya ku abokanaina na gidan kurkuku, ya ku abokan zamana a cikin wannan gida na yari, gidan kwaso, ya ce, amma ahadukuma, amma ɗaya daga cikinku wanda ya mahalkin cewa ya gani a cikin mahalkinsa fa yasqi rabbahu khamra. To wannan ɗaya daga cikinku, wannan mahalkin nasa da ya yi na cewa ya ga kai ne a cikin mahalki ya ci gaba da aikin shi da ya saba, yana matsa ma sarki ko abin nan shugabansa, yana matsa mai abin shan da yake sha na giya da sauran abubuwan su na sha. Haka ne, fa yasqi rabbahu khamran, zai ci gaba da shayar da ubangijinsa, ma'ana mai gidansa. Kina aikinsa da ya saba zai ci gaba, za a fitar da shi daga wannan gidan ya koma ma aikinsa. Wannan shine fassarar malikin shi da yi. Yace wa ammal akharu, amma guda daga cikin ku wanda ya mahalki ya gani sama ga kansa yana ɗauke da abin nan gorasa ko waina, masa ko biredi, tsuntsaye suna ci akan wannan. To shi ko fassarar mahalkinsa fa yuslabu, za a tsire shi ne, za a rataye shi. An bayan an kashe shi sai a rataye shi, maimakon a bar gawar shi ƙasa, a rataye shi za a yi da icci. To maimakon tsuntsayen nan da ya ga suna cin waina wadda take saman kansa, a fata a kulu tsairu min ra'asi, tsuntsaye za su riƙa sabka ne suna cin kansa. Wannan shine wasaran malikinsa. La haula wala quwwata illa billah. Kenan abin da ya gani cikin maliki, tsuntsaye na sabarbatar waina saman kansa, to ashe kan shi ne, hoton shi da kan shi ne za ta sabarbata. Bayan ya mutu an rataye shi. To sashi daga cikin maluman tafsiri sun ce shi daman asalin bai maharki ba, kawai jin daɗin labari ne, ya ga wancan ɗan uwansa ya malki ya ba da labari, shi ma ya kirkiro nashi, bai mahalki ba. Wasu ce a ya yi mahalkin, sai dai fassarar mahalkin ne da an ka bashi, sai yana ganin ba haka ya kamata ya shi ba. Shi yasa ma sai inkari ya ce shi bai mahalkin ba, shi wasa ne yake, bai mahalkin ba. Kenan ya karyata mahalkin shi da yi. Sai Annabi Yusuf ya ce musu, Qudiya al'amru, ai shikenan an zartar da al'amari kuma. Wannan bayanin da ni muku an kare, shikenan an zartar da hukunci. Shine qudiya al'amru, an riga an zartar da hukunci. Allazi fihi tastaftiyan, wanda kuke neman a baku fassararsa. To wannan shine fassararsa. Babu wani canji. Haka yanda an ka faɗa muku haka ne, kenan ku yi hankuri. Ko mahalkin ka ƙarya ne dai ko da gaske ne, wannan dai an riga an zartar da hukunci. Allahu akbar. To kun ga wannan ba dan da ya shinhiɗa musu tauhidi bai karantar da su Allah da ya halicce su da kuma imani da kaddara duk cikin nasihar da ya musu, kaga da an samu matsala, ko ba haka ba? Amma saboda nasihar da ya musu, kaga abin sai ya tasiri kuma ya samu abin ya zo mai da sauƙi ya dangana. Ya san dai ba makawa dai tunda an ka labarta mai haka ne ba makawa. To sai Allah ci gaba ya ce kuma.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك. فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
To kakin a fito da su, saboda tare za a fito da su, shi wancan bincike ya ba da kenan shi mutumin kirki ne, yanda an so ya saya guba a cikin abincin abin nan abin shan da yake matsa ma sarkin, bai aikata wannan aika aika ba. Shi yasa za a fito da shi kuma ya ci gaba da aikin shi da ya saba. Shi ko wancan damar fitowa da shi za a yi domin a zartar da hukuncin kashe shi ne kawai. Hukuncin kisa ne ya abin nan ya tabbata a kansa. To Annabi Yusuf ya san da za su hito. To shine Allah ya ce wa qala lil ladhi zanna annahu najin. Sai Annabi Yusuf ya faɗa, shine wa qala, sai Annabi Yusuf ya faɗa lil ladhi, ga wannan wanda zanna, shi Annabi Yusuf ya tabbatar da cewa annahu najin, shi zai tsira, ba za a kashe shi ba, zai ci gaba da aikinsa, kuma zai ƙara samun kusanci ga sarki fiye da da. Saboda me? Ashe yana son sarki, bai son babu shi cikin waɗanda za a haɗa kai a ci amanar sarkin. Kaga zai ƙara samun kusanci, ko ba haka ba? To shi yasa sai Annabi Yusuf ya faɗa gare shi, minhuma, daga cikin wannan mutum biyu wanda Annabi Yusuf ya tabbatar da cewa shi zai samu tsira. Ya ce uzkurni inda rabbika, in ka zo cikin hira da kuke tattaunawa da shi sarkin, ko mu ce abin nan shugaban, to ka tuna da ni, ka tunatar da shi in ka zo kuna tattaunawa da shi. Shine uzkurni inda rabbika, ka tunatar da ni a wurin abin nan shi shugaban. Mana cikin hira sai ka ɗauko mai hirata. Mun fahimta ko? To wannan sako da Annabi Yusuf ya bashi, fa ansahu shaytanu, sai shaytan ya mantar da shi wannan da aike. Ba wai shaytan ya mantar da Annabi Yusuf ba kamar da wasu suke cewa. A fa ansahu shaytanu, sai shaytan ya mantar da shi wannan da aike wanda Annabi Yusuf ya abin da ya ba wannan sako. Shaytan ya mantar da shi zikira rabbihi, ya tunatar da shugabansa. Ba wai fa ansahu shaytan zikira abin nan rabbihi, ba wai shaytan ya mantar da Annabi Yusuf ya tuna da ubangijinsa ba. A shaytan sai ya mantar da wannan da aike ya tunatar da wannan shugaban nasa.
Na'am.
Walabisa fi sijini, sai Annabi Yusuf ya zamana a cikin wannan gidan yari, ko mu ce gidan kwaso ko kurkuku, biɗa sinin, shekaru 7, shine biɗa sinin nan, shekara 7. Kamar yadda abin da Imam Al-Qurtubi ya hakaito daga Wahab bin Munabbih, ya ce annabi ya abin nan Annabi Ayyub alayhi salam, Allah ya jarabe shi da rashin lahiya wanda Qur'ani ya bayani, shekara 7, shekara 7 ya bai da lahiya, irin yadda shekarun da Annabi Yusuf ya yi a cikin yari, shekara 7. To akwai wani bayani wanda har Imam Al-Qurtubi ya hakaito cikin tafsirinsa, amma tare da cewa kun san wajen shiga tafsirin Imam Al-Qurtubi mun karantar da cewa wani lokuta yana kan Isra'iliya cikin abin nan tafsirin nasa, na cewa mala'ika Jibril ya zo ma Annabi Yusuf alayhi salam a cikin wannan gidan yarin da yake, bayan ya ba da saƙo ga wance ne ya sai ce mai, ya Yusuf, ka tuna lokacin da an ka nemi a kashe ka, ‘yan uwanka sun ka nemi su kashe ka, wane ne kan roƙa? Wa ya tsamar da kai daga hannayen ‘yan uwanka?
Annabi Yusuf ya ce Allahu ta'ala, Allah maɗaukaki shi ya tsamar da ni daga sharrinsu. Ya ƙara tambaya ta, ya ce to lokacin da an ka shigar da kai a cikin rijiya, wane ne wanda ya kawo maka ɗoki? Wane ne ya kare ka daga halaka lokacin da an ka jehe ka, abin da lokacin da an ka jefa ka, wa ya kawo maka ɗoki? Ya ce Allah, Allah ne. Ya ce to lokacin da mata sun ka nemi aika aika gare ka, wane ne ya kare ka lokacin da ita mata shugaban ta nemi aika aika gare ka? Wane ne ya tsare ka daga wannan afka ma alfashar? Ya ce Allah ne, Allah ne. To ya ce matan gaba ɗai da sun ka ƙulla ma kaidi, wane ne ya kare ka daga kaidinsu? Har Annabi Yusuf ya ce mai Allah ne. Ya ce to yanzu sai ka kasa kiran Allah, sai ka kere wani halitta daga cikin halittun Allah, haka ce a tambaya maka a abin nan, a kai labarin ka gare shi, eh? To Annabi Yusuf wanda lokaci na daga hannu kuma ya addu'a, ya ce ya rabbi kalimatun zallat minni as'aluka ya ilahi Ibrahim wa alihi wa shaykh Yaqub alaihim salam an tarhamani. Annabi Yusuf daga hannu ya ce ya Ubangiji, ga wata kalma ta fito daga bakina wadda ba haka ya kamata ba, kamar wata talallabiya ce, wata kalma ga ta talallabiya ta fito daga bakina. Ya Ubangiji Ibrahim da iyalinsa, ya Ubangiji Yaqub alaihim salam, ina roƙon ka yi min rahama ka ji kaina. Sai Allah turo mala'ika Jibril, ya ce wannan uquba jaraba ka da Allah zai yi sakamakon wannan da kace a tunatar da kai a wajen wancan mutum, uquba wannan zaka zauna a cikin gidan yari shekara 7. Da shine falabisa fi sijni bid'a sinin. To wannan zance Imam Qurtubi ya kashi, haka ne ba haka ba ne, Allahu a'lam. In gane ko? Na'am. To sai Allah ya ce
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
To al'amuran Allah akwai hikima cikin al'amuran Allah. Yadda kaga kana neman wani abu, lokacin da kake nema ne kaga Allah bai baka shi ba, to akwai hikimar da yasa Allah ya shinkirta maka shi. To amma saboda gauga ta ɗan adam sai ya ta magunguna, ko wasu su ta haushe shi ya ta magunguna ba su dace ba. Duk abin da kaga Allah ya jinkirta ma bawa akwai alkhairi gare shi. Matuƙa dai kana musulmi kana roƙon Allah, kaga abin da kake so Allah ya jinkirta ma shi, to alkhairi ne, alkhairi ne. Kun ga Annabi Yusuf ya so abin nan a tunatar da shi wurin wa yawancin shugaban, ko ba haka ba? To kun ga ashe sai Allah jinkiri, sai Allah ya jinkirta hitowa tai, saboda jinkirin ya zan alkhairi gare shi, ya hito hitowa ta karamci, hitowa tare da cewa Allah ya wanke shi, kowa yana ƙauna tai, kowa yana so ya gan shi. To shi yanzu gashi lokaci yayi, sai Allah ya kaddare shugaban gaba ɗai, sarkin gaba ɗai, ko ministan gaba ɗai, ko shugaban ƙasar gaba ɗai, yadda ya fassara shi. Saboda in ma sarkin kacce daman sarauta ta da, ai in ka an ce shugaba kamar president ne, yalla mun fahimta. Da an ce wani shine shugaba, to an kaɗe shine shugaban duk ƙasa. Mun gane. To haka yanzu wannan sarkin sai Allah ya kaddare shi da yin mahalki, mahalki kuma mai ban tsoro, wanda ya ta mai hankali. Duk wanda yake ganin makusanta ne, maluma sun ce ya jawo bokaye, ya jawo 'yan sihiri, ya jawo 'yan duba masu ilimin tauraro, duka dai ya jawo su.
Wanda da su ne makusantansa. Kun san wancan lokaci, kamar da muke bayani, duk shugaba idan sarki ya gawusa dama yana da irin wannan ‘yan sihiri, wasu ya mai duba da masu mai sihiri. Ba mun gani ba cikin Rabbil Gulam, ko ba haka ba, wanda annabi ya ba mu labari cikin Banu Isra'ila, wani sarki da an kai lokacin da shi mai mai sihiri ya tsuha, sai ce a kawo mai yaron zai koya mishi yadda zai ci gaba da yi mishi. To shi kaga suna da irin wannan. To shi yasa za mu ga da ya mahalkin sai ya tattaro su gaba ɗaya, ya tattaro su saboda su ne makusanta ne, su ne idan ya shiga wani tsoro ya ga abin da yake hirgitar da shi, suke natsar da shi, suke natsar da shi. Duk ya tara su, za mu gani al'amarin Allah, duk sai Allah ya sa sun ka kasa, Allah ya buwayar da su, sun ka kasa ba da amsar mahalkin da yi, sun ka rude, har suna nuna wannan mahalkin ma mahalkin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. To shi ko abin ya ta mai hankali, ya za a ce mai mahalkin ƙarya ne, an nuna mai ba gaskiya ba ne, wannan mahalki ba na gaskiya ba ne. Inda ma su yi abin da za su kwantar mai hankali ne sai ya samu natsuwa, ko da su ƙirƙiro ƙarya ne. To Allah ya hana, ya hana, dole su nuna dai kasa wasu, kuma Allah zai ganar da shi cewa wannan ba haka ba ne. To wannan lokaci na za a neman mai fassara mahalkin Annabi Yusuf, kuma Allah shi kaddara shi ya ba da fassarar mahalkin. To kaga wace irin tuwa ce zai yi kenan? Ashe zai yi tuwa ta tsada ko? To shine Allah ya ce wa qala al maliku, sai sarki ya faɗa ce inni ara, na gani, na ga saba baqaratin, shanu guda bakwai, simanin, masu abin nan, masu ƙiba, masu ƙiba da mai, yakuluhunna sab'un ijafun. Abin mamaki, sai ga wasu bakwai busashi, wasu suna ce wannan masu ƙiba. Kariba abin mamaki, ai ya kamata wannan masu ƙiba su ce wannan busashi, ko ba haka ba? A wai amma busasshun, busashi irin wanda dai abin nan duk sun bushe da ƙiba, ba su ma iya abin nan, kwance na suke, irin aiwa guzuma, irin guzumomin nan, wasu ke ce waɗanga masu ƙiba. Kaga akwai ban tsoro, saboda Allah akwai ban tsoro cikin wannan mahalikin. Ya ce kuma wasu ba sun bulatin, da kuma zangare bakwai. Mun san zangare, ka ɗauka zangaren haci ko zangaren dawa. To shine ya ce abin nan wasu ba sun bulatin, da kuma zangare bakwai, hudurin, tsawaye shar, wa ukhra yabisatin, da kuma bakwai busashi. Shi ma irin wancan misali, maluman tafsiri ko nan mala ya kawo, har yau busashin ga wasu na ce waɗancan masu ido. Kaga akwai ban mamaki cikin wannan malikin. Shi yasa ya yi taron gaugawa, ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku mayya mayyan makusantana, haka za ka fassara shi, dan shi ma kai ne haka ya ce, ya ku abukanaina makusantana, ya ce aftuni fi ru'yaya, lala ku bani fatawa, ku bani fassara, fi ru'yaya, a cikin wannan maharkin nawa da ni da ya ta mai hankali, in kuntum li ru'ya ta'budu, in dai har kun san fassarar mahalki, in dai kun kasance masu fassara mahalki, to yana son ku fassara mi wannan abin nan mahalkin, dai ya bani tso, ya ta mai hankali. Hankalin sarki ya tashi, ai ko kaga akwai matsala. Ba wace ce da rigar sarki ta bace, akwai mai waɗa shi dillali na. Dole mutum shi ta kai ne. To ga hankalin sarki ya tashi, kuma gashi ya tara suri guda cikin majalisi, daga shi sai su, sai makusantan sarki har iyali da sauransu. To wace amsa sun gaba shi?
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Qalu, sai sun kai kai ɗaya gaba ɗaya, maimakon su ce ba su sani ba, dama sun ka shirya amsa guda za su ba suwa. To kuma sai irin wannan amsa guda ta hai gamsar da shi suke gani. Kowa ya ce kai wannan ba mahalkin gaskiya, wannan ma ba yayi yayin mahalki ne. Ya yi wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce watakila kaza ne. Dan yanzu wani ya ce watakila kaza ne, wancan ya ce a'a kaza ne, kaga kuma an shiga cikin rudani. Amma yan kai kai ɗaya na cewa duka dai ba mahalkin ƙarya ne, Ya suna ga kamar za su kwantar da hankalinsa. Shi yasa Allah ya ce qalu, ya sun ce adghafu ahlamin, wannan yayi yayin maliki ne. Sai Imamu Dhahak sun ce ma'ana ahlamun kadhiba, mahalki ne na ƙarya, irin ka kwanta ne ka ta shure-shuren mahalki. Shi yasa an siffanta shi da adagath. Adagath kamar irin abubuwan nan, ya abin hakukuwan nan na ruwa wanda take tattaruwa, irin su tattaro abubuwa ko su tattara su wuri guda, ai yayi yaye ne ko yayi yaye ne na ruwa. To shi ma mahalki abin nan kwana yana da irin wannan. Kaga adghath ahlam, mahalkin ma aushe yana da yayi yaye. Yanzu ka kwanta ai kana ganin wani mahalki ma da za ka yi kai da kanka san bai da kan gado. Ko ne yana irin wannan ko kwanta ta ganin wani mahalki ga hanan dai kai bai da ma kan gado. Eh, bai da kan gado. In ma ka tashi ma sai ka manta ma da abin da to shine adghath ahlam. To haka sun ka fassara, amma su inda ma sun bar shi haka nan sai sun ce kai ahlamun kadhiba, wannan mahalkin ƙarya ne, ba wani abu ne ba, kar ka damu, sai kwantar da hankalinka. Mu ko irin wannan yayi yayin mahalki, wa ma nahnu bi ta'wil ahlam bi alimin, da irin wannan yayi yayin mahalki wanda ba wani abu ba mu iya ma bata lokacin mu akan shi, ba mu da ilimi akan ma yake ne wai ba su ma tsaya su bata lokutan su su barazana. Kaga abin da ba ka sani ba ka ce ba ka sani ba, shikenan. Shine abin nan walasna na'rifu ta'wil misl hadhihi abin nan ahlamul kadhiba. Mu ba mu kasance muna da ilimi akan wannan maliki na ƙarya. Ya zaka fassara shi? Ƙarya ce kawai, sai ka kwantar da hankalinka sarki. A gani. To ashe akwai wancan bawan Allah, shi yasa Allah ya ce wa qala allazi
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
To wancan bawan Allah wanda Annabi Yusuf ya ce mai uzkurni inda rabbika, ka tunatar da ni a wurin abin nan wannan sarkin, wannan shugaban naka. To yanzu ga lokaci yayi, ana ta wannan tattaunawa suna cewa wannan maharki ba na gaskiya ba ne. Wa qala, Allah ce sai ya faɗa, wane ne? Allazi nasha, wancan wanda ya tsira, wanda shi ba a kashe shi ba, minhuma, cikin mutum bin can. Allah ya ce wadda kara, sai tsaya iddikar, ya tsaya tunani, shine wadda kara, ya tsaya tuntuni, ba da ummatin, bayan tsawon lokaci ya yi sugum, sai tuna kai nan da shekara kaza a shiga abin da ya faru gare shi har sanadiyar ma ya tuwo shi. Shine wadda kara ba da umma. Kaga alkur'ani ko? Kaga nan umma sai aka ba shi abin da lokaci mai tsawo. Qur'ani wani umma sai ya ce jagora, inna Ibrahima kana ummatan, kaga jagora ne. Wani umma al'umma dai, inna hadhihi ummatukum. Kuma wani lokaci umma yana ɗauka addini, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum, wannan duka addini ku ne, addini guda. Wani lokaci umma Qur'ani sai ya faɗe shi da al'ada. Ba haka suke faɗa ba, wannan sun tarar da uwaye su wajadna aba'ana ala umma, mun tarar da iyamu akan al'adar su. Kaga Qur'ani. To nan kuma umma zamani mai tsawo, lokaci mai tsawo. To shine Allah ya ce wadda kara ba'da ummatin, sai sa ya tuntune tsawon lokaci abin da ya faru gare shi, ya tuna kai, ya ce ana unabbiukum bi ta'wili, ran ku ya daɗe, ni zan labarta muku wannan fassara wannan mahalkin, abin da nake so gare ku fa arsilun, ku tura ni. Abdullah da Abbas, Allah shi kara mai da shi da babansa, ya ce wannan shi ke nuna cewa lalle wannan gidan kwaso ba cikin garin Misra ba ne yake, can ne wajen gari. Dan gashi ya ce fa arsilun, ku aika ni, kaga sai an tayi wuri ne mai tsawo. To kaga ko sarki yana neman labari, ai ko dole da gudu, ko ba haka ba? Shi yasa gashi an aika shi ya ce
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات.
لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
To yana faɗin wannan magana na cewa fa arsilun, ku aika ni, shikenan ku an ka aika shi. Gashi kai tsaya ya har ya zo ji Annabi Yusuf. Ya ce Yusuf ayyuha Siddiq. Ku lura da Alƙur'ani. Akwai abubuwan da ba wai shi ba ne mahi muhimmanci a ta koro muku su. Muhim abin da ake so a cikin kissa ta kasance izina gare ku, ba wai a ƙosar da mu da labari ba, a ba mu labari mu sha mu ƙoshi. Allah yana son da abin nan, idan an karanta da mu kissa mai ban mamaki, abin ya zan izina gare mu, mu gano girman Ubangiji. Kaga nan ba a karantar da mu ba, gashi an aika shi har ya gashi ya shigo cikin gidan yari. Shi yasa maluma sun ce wa fil kalami mahzufun, cikin wannan magana akwai abin da kake iya ka cire. Dalla alaihi siyaqu, wanda siyaƙin zance shi ke nuna maka lalle akwai abin da an ka cire. Ya ce taqdiruhu, abin da za ka kaddarawa, fa arsaluhu, gashi ta an aika shi, sarki ya aika shi, fan talaq, gashi kamar za mu kalle shi, fan talaka saki, shi wannan mai shayar da sarki ga ta ya kama hayya ta ila sijini, har zuwa gidan yari. Wa dakhala ala Yusufa, sai ya shiga zuwa ga Annabi Yusuf. Wa qala lahu Yusuf ya ayyuha Siddiq. To lokacin da ya faɗa gare shi ya ce Yusuf ayyuha Siddiq, ya kai Yusuf mai gaskiya, shine ayyuha Siddiq, ya kai mai gaskiya. Kaga ma da sunan da ya kire shi, Yusuf ayyuha Siddiq, ya kai mai gaskiya, saboda gaskiya ta bayyana. Duk abin da ya faɗa gare su abin ya bayyana. Wannan wancan abokinsa ga yanda an ka aikata gare shi, kuma gashi gashi har yanzu ya ci gaba yana can yana kula da shayar da sarki abin da ya saba. Ya ce abin da ya zo da ni, aftina fi sabai baqaratin, ka labarta muna fi sabai baqaratin, a cikin sha'anin abin nan shanu guda bakwai, simanin masu abin nan kiba, yakuluhunna sab'un ijafun, wanda busashi guda bakwai suna cin su, wa sabai sumbulatin, da kuma zangare guda bakwai, khudurin tsawaye shar, wa ukhra yabisatin, da kuma bakwai wanda suke busashi. La'alli arji'u ila nasi, domin in koma, la'alli kenan domin, la'alli arji'u ila nasi, domin in koma zuwa ga su mutane, la'allahum ya'lamun, domin su san ga haƙiƙanin hasara. To dan mi ya ce la'alli arji'u ila nasi la'allahum ya'lamun? Saboda ya ga abin da ya faru, su waɗancan sun ƙaryata, sun ce ba mafarkin gaske ba ne, ya san kuma kasawa ne sun ga ba haka ba ne. To shi yasa ya ce domin in koma, kaga la'alli domin, la'alli arji'u ila, domin in koma zuwa ga mutane, la'allahum ya'lamu, su san da cewa ashe ga haƙiƙanin fassarar yadda take, su ba su sani ba ne. To ku diba abin mamaki, kawai ya zo shi Annabi Yusuf, kuma Qur'ani bai karanta da mu Annabi Yusuf ya zarge shi ba, kice kai da ka bar ni shekara kaza, ina ce ma kaza kaza, ko ba haka ba? Ya shi fatawa an ga zoji ne, fatawa zai ba su. A gani wannan yana karantar da mu ashe malumma haka ya kamata su yake abin nan, wannan tafarki na annaba da manzanni. Ko ai ma abokar ka damu da ai maka, in mutum ya zo ma ka san wani na da yamin kaza, wani na da yamin kaza, su annar sun kai min kaza. In ya zaka shi ba addini ya zaka tambaya ba, amana ta addini kaza yake so ka faɗa mai kai, shikenan. Wannan shine tafarkin manzanni. Dan shi addini ba a ɗaukar fansa da shi, a ce a yana kun kai min kaza, da haka ni ma bai muku, ku ta yankuna karatu ku karatu, ani ma karatu ni. Shi addini amana ta ba a kwantar. In kai haka na kamar ka siffanta shi, ka kwatanta shi da wani abu na duniya kenan. An baka abin da yake bai ta kara karya ba, kai ko ka ki ba da abin da shi mai daraja kina kamar ka kwatanta su ko ba su da gami. Shi wani abu da Allah baka babu kamar shi. In yalla mun fahimta, duk abin da mutum zai hana maka, kai kar ka hana mai ilimi na addini, saboda ba ɗaya ba ne, ba a haɗa su. Yalla mun fahimta, ba a kwantar da ilimi, ba wani abu na duniya wanda zai kwantar da ilimi. To shine yanzu gashi ya tambayi Annabi Yusuf, kuma Annabi Yusuf zai ba shi amsa. Shi yasa ce
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Kai tsaye Annabi Yusuf alaihi salam, kala Annabi Yusuf ya ce mishi, tazara'una, za ku tayin shibika ne, sab'a sinina, shekaru 7, da'aban, kamar da kun saba. Shekaru guda 7 jerante za ku tayin abin nan shibikuna, za ku ta abin nan noma, za ku ta shibika yadda ake dai noma dai. Mun gane ma'ana ko? To shine tazara'una, za ku tayin shibika sab'a sinina, tsawon shekara 7, da'aban, kamar yadda kun saba da al'ada. To ya ce idan kun kai wannan shekarun 7 jeranta wa juna, ku sani fa ma hasattum, duk abin da kun ka girba a cikin wannan shekaru, fazaruhu fi sumbulihi, ku bar shi a cikin abin nan zangaransa, ku bar shi a cikin zangaransa, saboda za ku samu shekaru ne 7 jere da juna, za ku ta noma kuma za a yi abinci. To duk abin da kun ka girba, ya ce fazaruhu fi sumbulihi, ku bar shi a cikin zangaransa, illa qalilan mimma ta'kulun, sai kaɗan wanda za ku ci. Kun ga wannan yana karanta da mu ashe duk abin da aka bar cikin zangare, hatsi ko dawa, ba ta lalacewa. Mun fahimta ko? Ba su lalacewa. Na abin da Annabi Yusuf yake karantar da su, misali yanzu ba wannan shekara ba ce, ga shekara mu yi noma ko? Mu yi noma, to duk abin da mun samu, to mu ɗebi wanda za mu ci kawai, wannan sauran mu tanada shi. Mu tanada shi. Wata shekara ma in mu yi, mu ɗebi wanda za mu ci, mu tanada shi, a ta tanadawa, a ta tanadawa. Kada a buga ta sai suwa. A ta tanadawa. A ta tanadawa. Na'am. To shine ya ce illa qalilan mimma ta'kulu, sai kaɗan wanda za ku ci. To wannan fasarar mahalki guda kenan ta shanu. Sai ci gaba ya ce.
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن. يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
To ku lura da wannan abin nan ayoyin guda biyu. Ita wannan aya ta farko da mun karanta, tazara'una sab'a sinina da'aban fama hasattum fadharu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Wannan su ne zangare bakwai masu ido, tsawaye shar. Kuma su ne shanun nan guda bakwai masu ƙiba. Mun fahimta ko? To sai ramammu. Ramammun na wanda suke ci waɗance ne masu ƙiba. To ashe shekaru ne. Shekaru ne an ka misalta da abin nan da shanu. Shekaru ne an ka siffanta da zangare. Yanzu nan can masu bakwai, za mu ga waɗanga ramammu, shekaru 7 za a yi ramammu, duk za su ce waɗance ne abin da an tanada. Kenan kama marasa ƙiba sun ce masu ƙiba kenan. Na'am, to shine ce musamman ya ati min ba'da zalika, sannan kuma zai zo bayan waɗancan shekaru kenan. Saba'un shidadun, shekaru 7 masu tsanani. Ana shekaru za a haɗu da jarabawa, za a ta yin noma ba za a samu abinci ba. Allah zai share mutane da fari tsawon shekara 7, sai dai a ta zuwa a ta noma ba za a samu amfani ba. Wanda abin nan su wannan shekaru ya akulla duk za su taye, kaga ya akulla an gaba su da miri na mata, ya akulla duk wannan shekaru za su taye ma qaddamtu lahunna, abin da sun gabata gare su, abin can da an tanada na waɗance shekaru kenan, za su taye abincin can da an tanada na shekarun sun gabace su, abincin shekaru waɗance ne. Illa qalilan mimma tuhsinuna, in banda kaɗan mimma tuhsinuna wanda za ku yi iri kenan. Ba ka san manomi game da hacin iri ha, duk yiwa wanda za ta yi da ta dubara da garin rogo a ta kaza, hacin nan na iri ba a wasa da su, ba a wasa da su. To shine duk wannan shekarun za su zo su tayye abin can da anka za su tayye abin can da kun ka tanada, abin da wannan shekaru sun tanada na abinci, duk za su zo su tayye su, illa qalilan mimma tuhsinuna, sai kaɗan da kuke bari saboda iri. To wannan bakin fassarar mahalkin kenan, amsa mahalkin kenan, mahalkin da sarki yayi ga fassara. To amma saboda kun sa annabawan Allah ko da yaushe karamcin da ke gare su da kuma mu'jiza wadda Allah ke ƙarfafa abin nan ƙarfafa su da ita da karamci, to sai sun nuna muku karamci. Kaga wannan shine fassara abin nan mahalkin sarki.
Amma sai kuma Allah ya mai wahayi, ya yi wa Annabi Yusuf wahayi, ga wata aya, bushara ce, bushara ce, babu ta cikin mahalkin sarki, amma bushara ce, sai sama sai Allah ya ce.
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
To bayan wannan shekaru na yuwa sun biyo sun taya duk abincin can da wancan shekaru sun tanada. Ana cikin wannan hali sun maya a ci min ba da zalika amun, sai wata shekara kuma ta zo min ba da zalika, ba waɗancan shekaru 7 na hori. To wannan shekara wadda za ta zo fihi, a cikin wannan shekara yughathun nas, za a taya mutane ruwa, ruwa sai ga bakin ƙwarya na Bahaushe, ruwa babu dokewa, eh, ta ruwa za a ta musu. Wa fihi ya'siruna, a cikin wannan shekara ya'siruna, za su ta matsa, za su ta matsa abin nan inabi, za su ta matsa shanu, za su ta tatsa abin nan, mun san dai tatsa ko shine abin nan ya'siruna, za su tatsa abin nan nonon shanu, za su ta tatsa inabi, za su ta abin nan tsima abubuwan da suke na shaye-shaye, kamar irin a jika dabino, domin za a yi dabino mai yawa, za a yi inabi da yawa, za a yi mangoro da yawa, za a yi kaza mai yawa, abubuwa ga sunan dai. Shi yasa an ce fihi ya'siruna, saboda idan shekara an ka samu abinci da yawa, to za ga ana ta sarrafa wannan abubuwa. Bari muku misali, yanzu kun ga nan idan an kai mangoro da yawa, da Allah ba gumata har da shi da mangoro suke yi ba, har da shi da mangoro ake yi, ko ba haka ba? A ta sayan mangoro ana yin shi ko a yi na lemu, a yi na kuka, a yi na minana, a yi na dabino, babu irin wanda ba a yi. To balantana larabu, kaga fihi asiru, za su ta abin nan matsa abin nan abubuwan da za su matsa na inabi da sauran, saboda za a yi abinci da yawa. Allahu akbar. Tunda yanzu kun ga ɗayan itace yanda suke ga, idan an ka sarrafa su, yanzu ba gashi yanda munan ma an ka samu ci gaba, mangoro ai akwai shi na mangoro ko wanda za a aje shi wata da watanni bai lalacewa. Haba haka in na rezon ne, haka duk ɗayan itacen nan gashi wanda muke amfani da su, ana sarrafa wannan ɗayan itace a meshe su mi, a mai da su wani abu na daban, a mai da su abin sha, ko a mai da su ma abin shahawa, mai na shahawa. Duka wannan saboda mi? Saboda an samu suna, an samu shekara, an same su da yawa. To in ba a same su ba, ana yi wannan, ana nema a ce ana batun ma tana da a sarrafa shi zan shi da sarrafa. To kamar abin da Allah ya misalta musu kenan. Kenan a cikin wannan shekara za a samu abin nan amfani ɗaya itace za su yi ɗiya, a ta sarrafa su ana matsa su ana yin, ana sarrafa su ana yin abin sha. To ga labari wa an ba wannan asaki, wannan ɗan aiken sarki, don an kwashe labari an bashi. Da Allah yanzu ya za ka siffanta farin cikin shi? Yanzu fa idan yanzu ya faɗi wannan labari ya kake gani? Ko santin da zai samu da sarki? Haba, shi yasa ma yana gaugawa, gashi har ya zo ya ba sarki labari, sai Allah ya ce.
وقال الملك ائتوني به. فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن، إن ربي بكيدهن عليم.
To wannan bawan Allah Annabi Yusuf yana fassara mai wannan mahalki da kuma albishiri na shekara ta takwas, irin za a samu ruwa, a samu abinci. Kai, yana zauwa yana ba sarki wannan labari, ka sarki hankalin shi ya tashi. Ba abin da ma yanzu yake sai ya ga Annabi Yusuf, ya ƙara jin labari wa kanshi. Kun san labari mai daɗi haka ne, yan ka baka labari yanzu karkaran ka kai inda ya hito ka ji wai haka ne, haka ne ko wai haka ne, ko ba haka ba? To shi yasa ana zo mai da labari, Allah ya ce wa qala al maliku, sai sarki ya ce ituni bihi, a ta zo min da shi, ya ta zo min da Yusuf. Annabi Yusuf ana zuwa wuri ne, Allah ya ce falamma ja'ahu ar-rasulu, lokacin da aike ya zo mai, an ce ka Yusuf marhaba marhaba barka, an ce a to da kai. To shi ya hito za shi, kar ku manta an zarge shi, So ya kai ba zai hito ba sai an tattauna da kowa, kowa ya gano bai da laifi, kuma ya san matsayinsa. Da yanzu an kai to da shi cikin ribibin ga, sai a ce ai alhurma ta kai ko fassara ma sarki mahalki yayi, shi sa an kai mai laihin shi. Shi yasa in ka sa ana zargin ka da wani abu, kar ka sake ka zauna haka nan dunkukun, ka wanke kanka, kai bayani. Yalla mun fahimta, ba zamanin wahayi ba ne, balanta ce Allah kana shirin a saukar da wahayi. Akwai abin da sai ka yi bayani mutane su gamsu.
Gaskiya.
Eh, amana ta an ka baka kai bayani, to amana tan ga abinku iri yanda shari'a ta yarda. Ko mina ka tsaya kai bayani, abin da ake cewa ni na fa ba ni ba ne. In akwai wanda ganin zaka shi bayani. Eh, wannan sai kai bayani. Yalla mun fahimta. To shine yanzu Annabi Yusuf alaihi salam, annabi ne na Allah fa, bai yarda ya hito ba sai da ya ce a ya ce irji ila rabbika. Ya faɗa da wannan ɗan aiki, ya ce irji ila rabbika, koma zuwa ga shugabanka, zuwa ga sarkinka. Fas'alhu, ka tambaye shi, ma balun niswati allati qata'na aydihunna. In bai da labari, shi sarki shi labari, ka tambaye shi labari, menene labarin matan nan da sun ka yanke hannayensu? Kenan dole sa bincike ko? Kenan idan ana son ya hito, to sai an zama da su. Inna rabbi bi kaidihinna alim, lalle Ubangiji na game da kai da su da sun kulla gare ni, Allah ya sani. A zo shi sarki shi bincike, ta sanadiyyar su ne an ka kawo ne wannan wurin, ni wannan shekaru, kuma akan zargina da an kai, akan ƙarya da an kai min, kuma alhali su ne masu laihi. To sai an yi zama da su, su tabbatar da laihinsu ne, duniya ta sani, saboda in ni hito cikin jama'a a san da wace huska za a kallo na, in san da wace huska za a kallon mutane. Yalla mun fahimta. To sarki yana ji haka, dole ya taron gaugawa. Shi yasa Allah ya ce:
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق، أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
To ana zuwa ana faɗa ma sarki saƙo, Annabi Yusuf ya ce ba zai hito ba sai an binciki matan, ka tattamna da su, ka gano ni na nin neme su ko su ne sun ka neme ni. Mazan su kowa ya shaida, al'umma su shaida, to wannan lokaci zan hito. Sarki yana jin haka, dole sai ya sa taron gaugawa, ya ce a kirawo su duka, dama an san su duk, an ka tara su wuri guda. Kala, sai sarki ya ce musu, ma khatbukunna, menene labarin ku? Kar ku ɓoye mana komi, menene labarin ku? Idh rawattunna Yusuf an nafsi, lokacin da kun ka neme Yusuf wa kansa, menene labarin ku? Ina son ku yi mana bayani, shi ne ya neme ku ko ku kuka neme shi? Wallahi matan gaba ɗai suna jin wannan bayani, ƙulna, kaga gaba ɗayansu, ƙulna, da sun ce hasha lillahi. Wannan wai hasha lillahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Wasu na tsarkake Annabi Yusuf na cewa wannan ba bai da kama da masu alfasha. Ya shine ayi abin nan, ma'azallahi ay yakuna Yusuf arada su'an. Kaga Allah ya tsare Yusuf a ce ya nufaci wani mummuna ko dai ko dai. Wa huwa tanzihun lahu, wannan tsarkakewa ne suke yi ga Annabi Yusuf, suna masu tsarkakewa da ɗai Annabi Yusuf bai neme su ba. Wa ta'jibun min nazahatihi, da kuma mamaki, sun ga ce kai mamaki irin wannan mutu yanda yake da tsarkaka zuciya, ba mu taba ganin mutum kamar shi ba. Kai wannan kai duk suka wanke shi. Su abin ma mamaki na suke yi, waya ne ake samu irin wannan mutane, kamar dai bai san me ake cewa mata ba. Kai wannan bai da mako kusa da alfasha. To sai an ka zo an ka miƙa abin magana da ita shugabar, Zulaiha. Allah ce qalat imra'atul aziz. Kai wannan amsar da mata sun ka ba su gaba ɗaya ne. Kaga wannan kawai ya karantar da mu lalle Annabi Yusuf lalle himmantuwa ta ba irin ta bace. To yanzu da an ka juyo gare ta, Allah ce qalat imra'atul aziz, sai matar shugaba ta faɗa ta ce al'ana, yanzu kam hashasal haqqa, gaskiya ta bayyana, ta ware. Eh, gaskiya ta bayyana, shine hashasal haqqa, a gaskiya ta yi kanta kenan. Zahara wanka shafal haqqu, ya ce zahara ta bayyana, wanka shafal haqqu, gaskiya ta ware, ta bayyana ga tan dalili. Ta ce ana rawatu an nafsi, wallahi ni ce ni neme shi, ni ta ni neme shi. Da ya ce huwa abin nan bai neme ni ba, wallahi haka ne, wallahi haka ne. Ana rawatu an nafsi, ni neme shi, ba shi ne neme abin nan, ba shi ne neme ni ba. Wa innahu lamina sadiqina, kuma wallahi yana cikin masu gaskiya. Da ya ce hiya rawadatni an nafsi, wallahi haka ne, wa innahu lamina sadiqina. To sai Allah ya ce mi gaba.
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. وما أبرئ نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، إن ربي غفور رحيم.
To wannan ayoyi guda biyu da malai ya karanto, wallahi idan kun ga bincike tafsirai suna da magunguna akan wannan abin nan ayoyin. Wasu na bayanin wannan ci gaban zance ne na Annabi Yusuf alaihi salam, magana ce ta Annabi Yusuf. Kuma da yawa daga cikin maluma tafsiri haka sun karin da cewa magana Annabi Yusuf ce. Wasu ko sauran ja da cewa a zance ne nata, ci gaban maganar ta ne. Amma gaskiya mu ɗauke shi ci gaban maganar ta ne, gaskiya ya hi gamsuwa ga iya binciken da ni, musamman in ka dibi Ibn Kasir, za ka ga sun yi karkatar da cewa kama magana ce ta ita wannan. Za da cewa ko cikin Ibn Kasir akwai da yawa maluma sun kare da cewa magana ta ita wannan Imratul Aziz. To haka in ka dibi tafsirin Imam al-Baghawi sun ce a zancenta ne, abin da zancen Annabi Yusuf. Har wannan ma tafsirin muke riƙe sun ce zance ne na Annabi Yusuf alaihi salam. Wai kamar an tambayi Annabi Yusuf lokacin da an ka ce ka hito, dan me ka faɗa ga shi da aike ka ce irji ila rabbika fas'alhu ma balu niswati allati qata'na aydihunna inna rabbi bi kaydihinna alim. Kamar an tambayi Annabi Yusuf dan me kai haka, sai ce a zalika dalilin da yasa ni mayar da shi nace shi koma wurin sarki, li ya'lama, domin shi sarki ya san da anni lam akhunhu bil ghaibi, ban taba ha'inta shi ba ta ɓoye, ban taba ha'inta shi ba, ma'ana in ce in yi zina da matarsa, shine lam akhunhu bil ghaibi, ba ha'inta shi ba ta halin ɓoye in ce in laba da matarsa yayi alfasha da ita. Eh, wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, kuma saboda Allah baya shirya da kaidal kha'inin, duk kaidi shirin masu makirci masu ha'inci Allah bai shirya da shi, dina sun shirya sai ya lalace. Wa ma ubarri'u nafsi, nan kuma da sun kai wannan bayani sun ga ce abin nan, sai mala'ika Jibril ya ce mai wala hina hamamta biha, da kace abin nan ko dai ba ka nuface ta ba, to ina lokacin da ka himmantu da Allah ce wal qad hammat bihi wa hamma biha, to ai ka dan himmantu da ita. Sai ce wa ma ubarri'u nafsi, ban ya kuɓutar da kaina, ban ya kuɓutar da kaina, ya ce ina iya kare kaina, saboda inna nafsal amaratun bisu, rai tana umarnin mai ita da aikata mummuna, illa ma rahima rabbi, sai wanda Ubangiji na shi kai, inna rabbi ghafurur rahim, Ubangiji na mai gafara ne mai jin kai. Kenan sai zan Annabi Yusuf dalilin da yasa ya ce ba zai hito ba sai shi sarki ya zama da matan, domin sarki ya tabbatar da cewa Annabi Yusuf ya hayance shi ba.
In gane ko? To wannan siyaki yanda sun gaba su kaga shi ma dai in ga diba haka ne, ma'anar tana ba su haka ne, ko ba haka ba? To amma wanda sun ga ce zance ne nata, dan me ta faɗi gaskiya? Dan me ta faɗi gaskiya? Zalika, abin da sa ta faɗi gaskiya, li ya'lamu, domin shi mijinta ya sani, anni lam akhunhu bil ghaibi, wallahi ban taɓa ha'inta shi ba ta ɓoye. Yusuf ne kawai ni so ya abin nan shi ɗayan rinjaye ni gare shi, kuma Allah ya kare bai yi ba. Bancin shi ban taɓa ha'inta shi ba, ban taɓa zina da wani ba. Yalla mun fahimta? Ban taɓa zina da wani ba. Kuma domin shi sarki ya san wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, abin da ma ni shirya da ɓoye, to dai ya san da Allah bai shirya da shirin masu ha'inci, sai Allah bayyana. Gashi abin da ni nan nufata kuma sai da Allah tona mai asiri. Wa ma ubarri'u nafsi, kuma ni ban iya kuɓutar da kaina ba, in ce ba zan yi shawa ba, ba zan iya kare kaina ba, saboda inna nafsa la'amaratun bisu, rai tana umarnin mai ita da mummuna, rayuwa haka take, take riɗan mutum da mummuna, illa ma rahima rabbi, tace sai wanda Ubangiji na ya ji kai. Inna rabbi ghafurur rahim, tace Ubangiji na mai gafara ne mai jin kai. To ala ayyati halin, kun ga dai siyakin zancen, duk yanda aka zo da shi sai ga fassara ta dace, ko ba haka ba? Sai ga siyakin zancen ya dace. In banda dai in mun ka ɗauka zancen Annabi Yusuf na, to dole kenan sai an yi takadiri wani abu, sai an kaddara abin nan zalika. To dan me kai Annabi Yusuf kai wannan na cewa baka hitowa, kace ma da aike ya koma, sai a jeranto zalika li ya'lama anni lam akhunu bil ghaib. Ya ga ɗauka zancen ta na da mu duk siyakin zance na, ko ba haka ba? Na cewa al'ana hashhasha al-haqq ana rawadtu an nafsi wa innahu lamina as-sadiqin, zalika li ya'lama kaza kaza, zuwa ƙarshen magana na gani. To sai gaba Allah ya ce mi?
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض. إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء. نصيب برحمتنا من نشاء. ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Ayar ƙarshe.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم. فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
Daga nan haka kun san dai akwai bayani. Akwai bayani. Akwai bayani. Kun ga dai cikin zancen sarki ya ce a zo da shi. Kuma za a tattauna. Kuma Annabi Yusuf ya ce, "Ij'alni ala khaza'inil ardi." Shine minista mai kula duk abincin ƙasa. Duk wani abinci na ƙasa shine. Kuma dai ƙarshe Allah ya ce, "Wa ja'a ikhwatu Yusuf." Ƴan uwa Annabi Yusuf za su zo. Za a haɗu fa. Za a haɗu. Gashi ga su. Ya za ta kasance? Akwai mamaki. Akwai magana. To insha Allah wani sati sai mu tashi akai. Abin da muka karanta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayinsa. Ya Allah, bayinka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka nake yi, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki. Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun ka riga mu, Allah ka sa su huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta makoman mu.
Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, wannan damana take kunkusa mana ƙofa, Allah ka ba mu damana mai albarka, Allah ka ba mu shekaru masu albarka, Allah ka ba mu shekaru masu albarka, Allah ka ba mu shekaru masu albarka. Ƴan uwa da yawa wanda ake abin nan suke hallarwa wajen wannan tafsiri, sarwa su yi tahiya, sarwa suna wurin karatuka, wurin jarabobi, sarwa kuma sun tafi wurin noma, suna ta kirayewa a sai a cikin addu'a. To Allah ya san bukatocinmu da su gaba da Allah ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Hatta wanda abbabu nan gida sun tafi ƙasashe waje, Allah shiga cikin lamarin su, Allah shiga cikin lamarin su. Babu suna hallara amma zuciyoyin suna tare da mu ko da yaushe. Karatun ganga da ake yi kai tsaye suke bibiyar su. To Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya hana shi ɗari batan mu gaba ɗaya. Allah ya tsare mu gaba gare mu, ya tsare mu baya gare mu, ya tsare mu dama gare mu, ya tsare mu hagu gare mu, ya tsare mu sama gare mu, ya tsare mu ƙasa gare mu, ya tsare mu ta ko'ina. Ya Allah, ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Duk masu nufata wannan ƙasa da shari da bala'i, in ma shirwa ne Allah shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su, Allah ka haɗa sharrin su gare su. Ƴan uwa musulmi, ƴan uwa sun ta aikin hajji, Allah ka sa su aikin hajji karɓaɓɓe. Wanda har ba su ba suna shirin tahiya, Allah ka ba su sa su yi warar tahiya, Allah ka sa su yi warar tahiya. Wanda ba su samu tahiya ba, Allah ka ba su zuciya ta dangana, Allah ka ba su zuciya ta dangana. Allah ka lokacin da za su tahiya, Allah ka tsare mu gaba ɗayan mu ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Gidauniya ta marayu kar a manta.